أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه, وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه, وأخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم يا عليم يا حكيم. ‘Yan uwa masu daraja masu bibiyar shirye-shiryen Markazin Tarbawi al-Islami, fatan alkhairan Allah subhanahu wata'ala masu yawa a gare mu, tare da addu'ar Allah subhanahu wata'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, amin. Sannan yana yi mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina ƙara godiya ga Allah mabuwayi makaɗaici wanda ya haɗa mu a wani sabon shiri na mafitar mu. Kamar yadda kuka sani, shiri ne wanda yake ƙoƙarin ya bayyana mahasin na musulunci, wato alkhairai, ƙawa da take cikin musulunci, subhanallah, wanda baki sai dai ya faɗi iya abin da zai faɗa ya bar abin da zai bari. Kamar yadda kuka sani, wannan shiri mai suna mafitar mu yana magana ne akan shari'ar mu ta musulunci. Shari'ar mu ta musulunci mafita ce, mafita ce ga dukkanin musulmi, wato mafita ce ta ko'ina, mafita ce a gabansa, mafita ce a bayansa, mafita ce a damansa, mafita ce a hagunsa. Idan musulmi ya ce wayyo, to shi ya so, amma da zai koma ga shari'arsa, duk wani abu da ya zame da ya masa cikas, to insha Allah yana da maganinsa a cikin shari'ar da Allah subhanahu wata'ala ya aiko annabi alaihi salatu wassalam. Kamar yadda kuka sani, a kullum ake ta maimaitawa, shari'ar mu gatan mu ce, farin cikin mu ce, hutun mu ce, maslahar mu ce. Dukkanin wani alkhairi da muka sani da wanda bamu sani ba yana tattara a cikin shari'ar mu. Mutum idan ya gwada aiki da shari'ar zai tabbatar da wannan, kuma zai ba wani ma labari. To, kamar yadda bayani ya gabata cewar duk wani abu da Allah subhanahu wata'ala ya shar'anta shi a cikin shari'ar musulunci, to alkhairinsa ba iya ƙididdiga shi, musamman ma abin da shari'a ta wajabta shi ga mutane. Duk lokacin da abu ya zama wajibi, mu kalle shi mu kuma kallonsa, mu nazari a kansa, za mu ga cewa alkhairan da ya ƙunsa ba a magana. To a cikin wannan shiri ne a taƙaice mun yi magana akan sallah, mun yi magana akan azumi, mun yi magana akan, yanzu kuma muna cikin magana akan hajji. Wato mu fara da rukunan musuluncinmu, sai mu ga cewa rukunan musulunci wajibi ne kowa ya kawo rukunin musulunci. Illa kawai hajji da zakka su ne wanda musulunci ya ɗauke wa wanda ba shi da hali har izuwa lokacin da ya samu halin ya cika wannan rukunai. To da haka kowane ɗaya daga cikin wannan rukuni idan aka buɗe shi, idan aka dinga ganin fa'idoji, alkhairai, mafita, farin ciki, gata a duniya, gata a lahira, wallahi idan suna yawa sai sun yi wa mutum yawa. A shirin da ya gabata na mafitar mu mun ji magana akan aikin hajji, wato tsabagen fadala da take cikin aikin hajji, alkhairai, fa'idoji, fa'idojin da suka shafi lahira, an yi bayani a kansu. Mai kankaci ne aikin hajji idan mutum ya yi shi kamar yadda shari'a ta buƙaci ya yi shi, ba shi da wani sakamako, in ji annabi alaihi salatu wasalam, laisa lahu jaza illa aljanna. Wannan ya gabata. To a yau kuma insha Allahu za mu tattauna akan wato mafitar da aikin hajji ya ƙunsa wacce ta shafi duniyar mutum. Wato bayan mutum ya riga ya dace da lahira, to duniyar ma ba a batta ba. Daga cikin fa'idoji da mafitar da aikin hajji ya ƙunsa, Ga musulmi shine wato aikin hajji yana ƙarfafa alaƙa tsakanin bawa da mahaliccinsa. Idan mutum ya aikin hajji, irin aikin hajjin da Annabi alaihi salatu wasalam ya yi kuma ya umarce mu ya ce mu yi irinsa, domin mutum Allah ba zai karɓi ibadarsa ba, kamar yadda kullum nake magana, dole sai ya yi ta don Allah kuma ya kwaikwayi Annabi alaihi salatu wasalam. Wannan shine sharaɗin karɓa aiki. Da haka idan musulmi ya aikin hajjinsa irin wanda Annabi alaihi salatu wasalam ya koyar, to bayan wancan alkhairin da ya samu wanda zai samu a lahira, to a duniyarsa kuma zai ƙara ƙarfin alaƙa da mahaliccinsa. Babu ku abin da ya fi alkhairi, babu abin da ya fi dace, babu abin da ya fi hutun zuciya, babu abin da ya fi arziki kamar mutum ya sami kyakkyawar alaƙa mai ƙarfi tsakaninsa da mahaliccinsa. Babu alkhairin da ya wuce wannan. To dalilan da suke janyo mutum ya samu kyakkyawar alaƙa mai ƙarfi tsakaninsa da mahaliccinsa aikin hajji, saboda ayyukan da aikin hajji ya ƙunsa na ibada, ibada lafiyayya mai daɗaɗa rai, subhanallahi, mai sa mutum nishaɗi, kamar irin waɗannan, ma'ana misalin waɗannan ibadoji a cikin aikin hajji. Na farko, talbiya. Talbiya kalmomi ne da mai aikin hajji yake ambata, waɗanda waɗannan kalmomi ni'imarsu a cikin zuciya da kuma yadda za su ƙarfafa alaƙar bawa da mahalicci magana ce babba. Da haka wajibi ne duk wanda ya himma zuwa aikin hajji, wanda ya aniya zuwa aikin hajji, ya attempt zai je aikin hajji, wajibinsa ne ya koyi aikin hajji daki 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 daki, komai zai faɗa ya san fassarar shi. Domin idan mutum yana tarbiyya bai san ma'anarta ba, ba zai ji wannan ni'ima, ba zai ji wannan subhanallahi kusanci da kuma mu'amala kamar yana communicating da mahaliccinsa, ba zai ji wannan ni'imar ba. Talbiya ta ƙunshi manya-manyan kalmomi wanda idan mutum ya san ma'anarsu lokacin da yake furtawa, gashi kuma ni'ima kan ni'ima. Duk mutumin da ya taka ƙafarsa Allah subhanahu ta'ala ya kai shi wannan ƙasa, yanayinsa sanjawa yake in har ya san me yake yi. To a lokacin nan da mutum ya samu nutsuwa, nutsuwa ta kusanci da Allah subhanahu ta'ala, sai kuma ya zama na cewar ga wasu kalmomi da yake communicating da mahaliccinsa. To lokacin alaƙarsa da mahaliccinsa za ta ƙarfafu, ya kusanci da mahaliccinsa. Bayan talbiya ga tawafi. Lokacin da mutum yake tawafi ya sani, subhanallah, zagaye Ka'aba yake yi. Wannan ibada gado ne na annabawa. Tawafi gado ne na annaba tun daga Annabi Adam. Saboda haka lokaci ne na ambatan Allah. Tawafi kamar sallah yake. Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa at-tawafu kas-sala. Sai dai kawai tawafi ana magana, amma tawafi kamar sallah yake. Mutum yana tawafi, yana ambatan Allah, yana tasbihi ko yana salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, ko yana addu'a, duk abin da ya zo bakinsa zai iya yana cikin tawafi. In ba wuraren da aka ƙayyade aka ce ga abin da mutum zai ambata ba, amma duka zagayen da mutum zai yi, duk abin da ya zo bakinsa wanda ya inganta a shari'ar mu, mutum zai iya yi. Da haka muhalli ne na ambatan Allah, muhalli ne na kyautata alaƙa da Allah, muhalli ne na kusantar Allah subhanahu wata'ala da ibadu wanda ya da su. Haka bayan haka sa'ayi. Sa'ayi ibada ce wacce take daɗaɗa rai matuƙa da gaske. Da yawa daga cikin mutane inda sun san kamar ai musu tarihin asalin sa'ayi a lokacin da suke koyon aikin hajjinsu, sannan kuma subhanallah ai musu tarihin hajjin Annabi alaihi salatu wassalam, to da ba su dinga jin wai sa'ayi tsakanin su je Safa zuwa Marwa su ji wai akwai tazara ba. Ai da mutum zai ƙare guda bakwan ma kamar subhanallah ba dai yana ƙirga ba, sai ya sha huɗu ma bai sani ba. Da haka shi aikin hajji ibada ce ta ƙasƙantar da kai ga Allah subhanahu wata'ala.
Don haka masu girman kai ba sa iya aikin hajji daidai. Ko lokacin da suka zo sa'ayi, yana daga cikin sunna ta Annabi alaihi salatu wasallam yana sassarfa a wasu wurare tsakanin wani wuri da wani wuri. To idan mutum ba sani yayi ba, ba karantar da shi aka yi ba, ba kuma ƙasƙantar da kansa yi ba, da yawa wasu mutane idan suka zo wannan gurin za su yi tafiyar su majestically, ba su iya sassarfa ba. Aikin hajji aiki ne na ƙasƙantar da kai. Duk yanda mutum yake a ƙasarsu idan ya je aikin hajji ba ma ka iya gane shi. Sai mutum ya aikin hajji da shugaban ƙasa amma ba zai san shugaban ƙasa ba ne. Saboda ibada ce wacce take haɗa kan kowa, kowa bai ɗaya. Kowa bai ɗaya. Ibada ce wacce ta ƙunshi addu'o'i. Mutum yana da damar yin addu'o'i lokacin tsawafi addu'a, lokacin sa'ayi addu'a. Annabi alaihi salatu wasallam ya kasance kafin ya fara sa'ayi yana yin addu'a. Idan ya kai Marwa, lokacin da ya zo Safa yana addu'a. Idan ya kai ya je Marwa yana addu'a. Addu'a kuma yanda malamai suka nuna mana a hadisi, addu'a doguwa, mutum ya tsaya yi addu'a, yi addu'a, sannan ya tafi Marwa. To saboda haka ibada ce wannan wadda mutum zai amfani da ita a rayuwarsa ta duniya matuƙa da gaske, bayan kuma kun ji ƙarshen amfani wanda yake cikin lahira. Bayan wannan yana daga cikin amfanin da aikin hajji zai wa mutum. A duk inda mutum yake wurin addu'a ne, zai iya addu'a a duk inda mutum ya tsinci kansa. Amma a aikin hajji musulmi yana da damar yi addu'a a kowane lokaci, a kowane yanayi ya shiga yake da buƙata, kuma Allah subhanahu wata'ala ya yi alkawarin ya amsa masa. Amma lokutan aikin hajji lokuta ne waɗanda suke subhanallahi dama ce ta musamman ga musulmi wajen yin addu'a. Domin addu'o'i a wannan wurare insha Allahu addu'o'i ne karɓaɓɓu. Lokacin tsawafi lokacin addu'a ne. Lokacin sa'ayi, ma'ana lokacin idan mutum ya hau Safa lokacin addu'a ne. Haka idan ya je Marwa lokacin addu'a ne. A filin Arfa lokacin addu'a ne. Idan mutum ya jifa, jamra wusuta, jamra sugura, dukkaninsu na kowane kwanaki lokutan addu'a ne. Annabi alaihi salatu wasallam yana addu'a, yana addu'a, addu'a mai tsaho, addu'o'i masu tsayi a waɗannan lokuta. Saboda haka waɗannan duka fa'idoci ne da mutum zai fa'idanci da su a duniyarsa. Bayan kuma abin da muka ji a shirin da ya gabata, wanda Allah subhanahu wa ta'ala zai saka wa mai aikin hajji wanda ya aikin hajjinsa ingantacce a lahira. Bayan wannan, daga cikin fa'idojin aikin hajji wanda ya shafi mutum zai ƙara kyautata alaƙarsa da mahaliccinsa, alaƙarsa ta ƙarfafa tsakaninsa da mahaliccinsa, akwai tuna abubuwan da suka faru a lokacin Annabi sallallahu alaihi wa sallam da shi da sahabbansa, lokacin da musulunci yake baƙo. Idan mutum ya je aikin hajji ya ga irin abu ɗan kaɗan ɗin abubuwa ya gani a lokutan, in dai har da gaske ke akwai imani a cikin zuciyarsa, zai ƙara son Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bayan wannan zai ƙara son sahabbai so na gaske. Bayan wannan zai so duk wani wanda yake yunƙurin yi wa musulunci hidima. Kuma farkon abin da mutum zai daɗa zai fahimta shine aikin da Annabi alaihi salatu wassalam ya yi wa musulunci, domin musulunci ya kafu, domin musulunci ya tsayu, domin musulunci ya bazu har ya zo mana, da kuma aikin da sahabbansa suka taimake shi, suka ƙarfafe shi, suka haɗa kai a tare da shi, suka yi wa musulunci. Wannan zai ƙara ƙarfafa masa alaƙarsa da mahaliccinsa wajen soyayya Annabi alaihi salatu wasalam a zuciyarsa za ta ƙarfafu, za ta ƙaru, za ta tabbatu. Bayan wannan, soyayyar sahabbansa za ta ƙarfafu ta tabbatu, ya san cewar su wane ne sahabbai. Da haka duk mutumin da ya ci zarafin sahabbai bai san musulunci ba, kawai yana magana ne, bai san musulunci ba.
Duk mutumin da baya ganin ƙimar sahabbai bai san musulunci ba. To ina kuma ga wanda zai buɗe harshensa, ya buɗe bakinsa, ya faɗa musu wata kalma ta zagi. Sahabban Annabi alaihi salatu wasalam sun fi ƙarfin wasa, sun fi ƙarfin wasa. Subhanallahi. To a lokacin da mutum yake aikin hajji, ya je wannan wuri saboda aikin hajji, zai ta tuna waɗannan abubuwa har inda ya san musulunci. Ɗan abu kaɗan yanzu tafiya idan mutum aka sauke shi daga Jidda, idan ba a wuce da shi Madina ba, tafiyar da mutum zai yi a cikin mota daga Jidda zuwa Madina, wannan kaɗai za ta ƙara ƙarfafa maka sanda kake wa Annabi alaihi salatu wassalam, da sanda kake yi wa sahabbansa, da kuma ganin ƙima da mutuncinsu. Domin subhanallahi, mutum ta mota yake tafiya daga Jidda, alhazai ta mota suke tafiya daga Jidda zuwa Madina. Abu ya tafi ya tafi ya tafi, kuma yanzu subhanallahi ya zama cewar an kuma Allah ya kuma sauƙaƙe abin. To idan mutum ya duba tazarar tafiya a mota, motar su lafiyayya, hanyoyin su lafiyayyu, amma dubi irin awoyin da ake ɗauka daga Jidda before a je Madina. To idan muka tuna sahabban Annabi alaihi salatu wassalam, da shi annabin namu alaihi salatu wassalam, duba tun daga Makka suka tashi suka yi hijira, wasu akan abin hawa, wasu a ƙafafuwansu. Sahabbai nawa ne suka je a ƙafa? Kuma ko a abin hawa ne, a ce yanzu mutum ya je akan doki ko ya je akan raƙumi, tafiya irin wannan tafiya, subhanallahi, cikin sahara, mutum bai tanadin wani abinci ba, babu wani abu da yake gabansa face ya nemi yarda Allah, ya nemi yarda Annabi alaihi salatu wassalam. Ga farmaki, ga tashin hankali na makiya sun sa su a gaba, kuma suna dakon dole sai an samo su, ma'ana sun azabtar da su, sun cutar da su. To idan muka dubi irin wannan yanayi da suka shiga, subhanallahi, daga Makka a tafi zuwa Madina, sannan sun bar komai nasu, sun bar gidajensu, sun bar dukiyoyinsu, an ƙwace, wasu ma sun salale ne kawai, sun yi dabara, Allah subhanahu ta'ala ya kuɓuta musu da imaninsu, sun gudu. Sun gwammaci su bar komai da komai akan imaninsu. To idan mutum ya tuna na waɗannan abin yana cikin tafiya, subhanallahi, wannan abin imaninsa zai sake ƙaruwa, zai yi kaffa kaffa da martabar sahabban Annabi ma alaihi salatu wassalam. Zai kaffa kaffa ba ma su ba, wanda ma yake taimakon addini mutum zai kaffa kaffa da harkar shi. Sannan bayan wannan kaɗan kenan, idan mutum ya je Uhudu, ya ɗaga kansa ya ga tsawon dutsen Uhudu, ya tuna yaƙin da Annabi alaihi salatu wasallam suka yi shi da sahabbansa da abin da ya faru a lokacin Uhudun nan. Subhanallah. Mutum ya tuna, ya attempt ya hau dutsen Uhudun ma ya gani. Wani ko za a bashi lada ba zai iya ba. Yana fara hawa zai gangaro ya faɗi. To mu koma makaranci yaƙin Uhudu, mu ga me aka yi, me ya faru a lokacin. Subhanallah, waɗannan duk abubuwa ne wanda za su ƙara wa mutum alaƙa mai kyakkyawa, mai ƙarfi tsakaninsa da mahaliccinsa yana tuna wannan. A lokacin da mutum ya je aikin hajji ya dinga tuno tarihin musulunci, ribar da zai samu bayan haka, zai dinga mutunta musulunci, zai dinga martaba musulunci, zai dinga tallan musulunci, sannan kuma yana gode wa Allah subhanahu wata'ala da ya masa ni'ima da musulunci ba tare da ya ba da komai ba, bai ma san lokacin da aka zaɓe shi ba. To wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne idan muka lura, wannan yana daga cikin fa abin da shari'ar mu ta ƙunsa ne. Wannan alkhairan suna cikin abin da shari'ar mu ta ƙunsa. Don haka ‘yan uwa, kada ku ji kunya tsabbaka shari'ar Allah, kada ku ji kunya aikata ta, kada ku ji kunya ku yi alfahari da ita. Ita ce maslahar mu, ita ce mafitar mu. Bayan wannan a taƙaice kenan, aikin hajji da umra bibiyar su wato yana shafe talauci. Kamar hadisin Ibn Majah wanda Annabi alaihi salatu, hadisin da Ibn Majah ya rawaito, Annabi alaihi salatu wasalam yana cewa tabi'u bainal Hajj wal umra, Wato ya zama cewar mutum ya hajji, bayan hajji ya umra, ya hajji ya umra, ya zama cewa ya zama mutaba'a daga hajji mutum ya hajji ya umra, ya hajji ya umra. Idan mutum yana haka zai shafe masa talauci, shi da talauci an yi bye bye. Amma abin da za mu lura da shi yan uwa shine mu fahimta a duk lokacin da muka ji a shari'ar mu an ce idan mutum ya yi kaza zai samu kaza, kamar misalin wannan hadisi a ce idan mutum ya mutaba'a tsakanin hajji da umra, ya hajji ya ɗora umra, ya umra ya ɗora hajji, a cikin ribar da zai samu shine yin hakan zai shafi masa talauci. To abin da za mu lura shine duk harka ta ibada ita ba a yi ta dan duniya ba. Wannan shine abin da da yawan mu muka kuskure wa fahimtar shi. Duk wata harka ta ibada ba a yi ta dan duniya ba. Saboda haka idan mutum ya tashi mutaba'a zai yi hajjinsa ya umra, zai umrarsa ya hajji, ya yi shi saboda Allah. Fundamentally saboda Allah zai yi, ikhlasan lillah, ya ba annabi alaihi salatu wasallam wajen gabatar da su. In yayi hakan saboda Allah, daga cikin abin da Allah subhanahu wata'ala shi kuma zai bayar bayan ya ba da ladan wannan ibada, to daga cikin alkhairan da ibadar kuma subhanallahi romanta ya kunsa shine za ta shafe masa talauci. Kun ga kenan mutum bai isa ce zai yi aikin hajji da umra ya mutaba'a, ya hajji ya umra, ya umra ya hajji saboda kawai maganin talauci. Duk wanda ya haka kuma ya shiga cikin fushin Allah. Ba a ibada, ba a bauta wa Allah. Ibadar da Allah subhanahu wata'ala ya ce a yi saboda a sami gidan lahira ba a yin ta don duniya. Don haka wajibi awwalan niyya ta zama cewar Allah mutum zai yi wa Allah, dan Allah zai hajjinsa, to ba ma sai ya ce komai ba. Allah subhanahu wata'ala shine mai alkawari da cikawa. Yayi dan Allah, Allah subhanahu wata'ala ya bashi ladan aikin hajjinsa da umra, sannan bayan wannan kuma mutaba'arsa a cikin ribar da zai samu, Allah subhanahu wata'ala ya shafe masa talauci. Da haka haka ma sadaka, mutane da yawa suna kuskure. In aka ce sadaka tana maganin musiba, sai mutum ya sadaka saboda musiba. A'a, mutum zai yi sadaka ne saboda Allah. Idan ya yi ta ikhlasan lillahi, yanda Allah subhanahu wata'ala ke so, yanda Annabi alaihi sallam ya koyar da mu, to tukunna kawai ya shiru. Allah subhanahu wata'ala cikin alkhairan da zai bashi, ya bashi ladan sadaka, sannan kuma ya kare shi, ya sa wannan sadaka tashi ta masa maganin musibu. Da haka idan mutum ya sadaka specifically kawai saboda wata musiba ta same shi, ba don wai ya kusanci Allah ya samu ladan lahira ba, to wannan shirkun niyya, haka malamai suka ce. Idan kwa mutum ya sadakarsa saboda Allah, kawai ya ja ya zauna, a bashi ladan sadakar shi, a zo kuma a yaye masa musiba, khalas, wannan shine addini. Idan mun fahimci abin da na faɗa shine, wato abin da ake son ibada ta zama kawai dan Allah, kuma a kwafa wurin Annabi alaihi salatu wasalam. To duk mutumin da ya haka da ƙudurar Allah, Allah subhanahu wataala ya karɓi ibadar shi. To daga cikin alkhairan hajji a duniya, wato mutum idan ya hajji zai dawo kamar ran da mahaifiyarsa ta haife shi. Subhanallah. Mutum ya tafi da kayan laifuka, amma saboda Allah shine alkarim, shine al'afu, shine al-gafur, sai kuma subhanallah mutum ya dawo kamar mahaifiyarsa, kamar ran da mahaifiyarsa ta haife shi, jariri kenan. Annabi alaihi salatu wasalam yana cewa, hadisin da Bukhari da Muslim suka rawaito, man hajja falam yarfus walam yafsuq raja'a ka yawmi waladathu ummu. Wato wanda ya aikin hajji bai yi rafasu ba. Rafasu shine duk wani abu da zai kai mutum ga zina, aikata zina, idan da wata matan ne. In kwa da matarsa ne, duk wani abu da zai kai shi mu'amalar aure da matar shi, malamai shine suke cewa rafasu. To bai yi wannan abun ba. Walam yafsuq, bai yi wani sabo ba. Duk wani sabo yana ƙarƙashin fasikanci. Ƙarya fasikanci ce, sata fasikanci ce, wato bai yi dukkanin sabo ba, bai yi fasikanci ba.
Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa raja'a ka yaumi waladatu ummu, zai dawo kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi. To da yawa mutane za su ce, to ya za a mutum ya aikin hajji bai iya sabo ko ɗaya ba? Idan dai mutum yana kwaɗayin aljanna kuma yana kwaɗayin ya samu wannan, ya dawo kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi, ma'ana ba wani laifi a tattare da shi, zai iya. Waɗanda suke son first class in suka shiga jami'a ya suke? Su yi kwanan boko, su yi yinin boko, su rame, su tsotse saboda samu first class, su hana kansu komai, hatta abinci bayan da ya kamata suke ci ba, su bi dare su bi rana, subhanallah, bincike kala kala kala, me suke nema? First class suke so, kuma suna samu. To da haka duk mutumin da gaske yake son wannan zai iya, Allah kuma subhanahu wataala zai taimake shi. Duk mutumin da ya da gaske, Allah zai sauƙaƙa masa al'amura, kuma Allah subhanahu wataala zai ba shi hanyar da zai samu abin da yake buƙata, musamman ma abin da ya shafi lahira. Ina faɗa ina daɗa maimaita ‘yan uwa, mutum zai iya ne tsawon shekaru, ya kwashe shekaru yana neman duniya, sai ga kuma bai same ta ba. Amma mutum in dai da gaske yake yi ya nemi lahira, wallahi la'azim Allah baya hana shi. Ma'ana in dai mutum da gaske yake ya nemi shiriya, wallahi Allah baya hana shi, sai dai idan wasa ne, gafala ce, yana faɗar shiriya a baki amma zuciyarsa ba ta nufin shiriya, wannan ba zai same ta ba. Amma duk mutumin da da gaske ke neman shiriya, ya yi aiki, ya ba hanyar da zai sami shiriya, Allah subhanahu wa ta'ala baya hana shi shiriya. Don haka abin nake faɗa ina daɗa maimaitawa cewa neman shirya ya fi sauƙi akan neman duniya. Duniya mutum zai shafa shekaru yana neman ta, kuma da gaske ya haƙilo, ya haukan da zai kowane iri. Amma cikin tausayin Allah da lutufinsa da kariyarsa, idan ya ga cewar idan ya bashi duniya za ta halakar da shi, sai hana shi wannan duniya. Amma lahira fa, shiriya fa, duk mutumin da ya nemi shiriya da gaske Allah subhanahu wataala yana bashi. Da haka duk mutumin da subhanallah zai je aikin hajji ya zage dantse ya samu waɗannan alkhairai, waɗannan alkhairai a cikin billions ko guda ɗaya ban faɗa ba. Na taƙaita ne kawai, na faɗa ne don na kwaɗaito wa ‘yan uwa musulmi cewar ga fa da shari'ar mu fa take, ga alkhairan fa da shari'ar mu ta ƙunsa waɗanda ba su da adadi. Duk lokacin da ka ɗauki abu ɗaya wanda Allah subhanahu ta'ala ya shar'anta mana a cikin shari'a aka buɗe shi, to idan aka dinga ganin alkhairai alkhairai, waɗannan alkhairan ba za su ƙare ba, sai dai mutum kawai ya gaji ya tsaya. Mun ji abin da yake cikin sallah a taƙaice, mun ji abin da yake cikin azumi a taƙaice, mun ji abin da yake cikin zakka a taƙaice, mun ji abin da yake cikin hajji a taƙaice. Waɗannan su ne rukunai na musulunci waɗanda aka wajabta dole duk wanda zai shiga musulunci sai ya kawo waɗannan rukunai. Rukuni wajibi ne. Illa iyaka kamar yadda na faɗa, maganar hajji, maganar zakka, shari'a ta ɗaga wa musulmi ƙafa zuwa lokacin da ya samu damar yin su. In kuma ya mutu bai samu damar yi ba, falillahi alhamd, Allah subhanahu wataala shi ya kaddara masa wannan, shi ba abin tambaya ba ne. Amma kuma duk musulmi na gari zai mutu yana kwaɗayi, yana fatan ya je aikin hajji, yana kwaɗayi, yana fatan ya samu dukiya ta halal wacce zai fitar da zakka saboda ya ba Allah subhanahu wataala. Ƴan uwa, da wannan nake cewa mu ƙara godiya ga Allah subhanahu wataala akan ni'imar da ya mana ta musulunci. Alhamdulillah ala ni'matil iman wal Islami wa ma ba'daha ni'ma. Alhamdulillah. Allah ta'ala a'lam wa nisbatul ilmi ilayhi aslam, wa la hawla wa la quwwata illa billah. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.